أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon darasi na Jagoran Ɗan Kasuwa Musulmi daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan a tsakiyar garin Abuja a unguwar Zonfo. Wannan shine darasinmu na 14. A darasinmu na ƙarshe muna bayani akan albuyu'ul muharrama, wato nau'e-nau'en cinikayya wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta. Abin da muka fara da shi shine abu menene ma yasa shari'ar musulunci ta haramta wasu nau'uka daga cikin cinikayya. Muka ce nau'i na farko, nau'ikan da shari'ar musulunci ta haramta saboda shi kansa cinikin wani abu na haramci ya shigo ciki. Nau'i na biyu shine nau'ikan da shari'ar musulunci ta haramta saboda wani abu da idan an yi cinikin ya lazimta. Misali, cinikin ya ƙunshi garari ko kuma cinikin ya ƙunshi riba. Yau za mu tashi sababi na uku wanda yake sa shari'ar musulunci ma take haramta ciniki, shine asbabun nahyi tarji'u ila amrin khariji, wato abubuwan da yasa shari'ar musulunci take haramta wasu cinikayya wanda dalilin abun a can wajen cinikin ne. Al'aqdu sahihun bi arkanihi, cinikin in ka kalli rukunnansa ya inganta, lakinnahu yu'dhil akharin aw yukhalifu shar, sai dai wani abu a can waje, a idan an yi cinikin zai cutar da wani, ko kuma cinikin ya saba wani abu wanda shari'ar musulunci ta shar'anta. Nau'i na farko, irin cinikayyar da suke jawo cutarwa ga wani ko tsanantawa mutane. Buyu'un tusabbibu al'adha wad-darar wad-dayq lin-nas. Ciniki ne a zahirinsa ya halatta, mai kayan kayan sai siyar, kayan ba haramun ba ne ba, babu riba a ciki, babu garari, amma akwai wani dalili wanda idan an yi wannan cinikin za a samu cutarwa. Misali, a bai'u bai'un ala albai'u ala bai'il akhi, ciniki akan cinikin dan uwa. Kaga ai cinikin ya halatta, amma ka shiga cikin wani ne. Misali, wasu na yin ciniki, wani ya zo zai sayi waya, ana ciniki da shi, shi ya ce shi gaskiya wayarsa 100,000 ne. Misali, mu ɗauka cewa a nan kasuwar sai da waya ce, ko mu buga misali da abin da kuka saba da shi. Misali, mu ce kasuwar, tunda ku kasuwar dala ce kuka saba, to dala ce. Kwastoma ya zo, ana cikin yin ciniki, shi ya ce shi gaskiya abin da zai bashi dalarsa 1,400 misali a yau. Kawai wani ɗan kasuwar sai zo sai ce, kaga da Allah ni zan baka 1,390. An gane? Kaga ciniki kenan me? Ciniki a cikin ciniki. Ko kuma mun ɗauka siyarwa zai yi, ya zo ya ce shi gaskiya ya samu wani ɗan kasuwa suna ciniki, ya ce shi gaskiya 1,390 zai siya. Wani sai zo ya ce ni na siya 1,395. An gane? Wannan haramun ne. Me ya haramta shi? Saboda cutar da ɗan uwa. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce, la yabi ba'dukum ala bai'i akhihi, kada wani ya ciniki akan cinikin me ɗan uwansa. Matuƙar ka zo ka tara ana ciniki da wani da wani, ba za ka, ko kana son abin zaka siya, ka koma gefe, sai dai in ba a shirya ba, wancan ya kama gabansa, kai sai ka zo ka taya. Ka shiga kasuwa kana so ka sayi wata mota, Ka yi ta shan wahala kana neman ta, kana zuwa sai ka samu ga motar a ƙasa, amma ga wani yana me, ga wani yana cinikinta. Bai kamata ka shiga cikin wannan cinikin ba. Ko wani ina neman gidan haya a kusa da makaranta, ashe akwai wani gida a kusa da makaranta, ina so in samu wa malamai gida, masu gidan sun tashi an sa gidan a haya, ban sani ba. Sai ranar da aka zo da wasu suna so su duba su biya, sannan na gane fa wannan gidan gidan haya ne, kuma ga masu kamawa a tsaye. To haka da zan zo in ce a nawa za su bayar, sai in zo in ce in zo in ji nawa ake, a ce ai so ake an ba su hayar gida 350,000, sai in ce a ni zan biya 400,000. Kaga an ya zama me, ya zama me, ciniki cikin ciniki. Haka ina gani ina son gidan, na koma gefe aka ba su suka biya suka karɓi gidan. Don haka shari'ar musulunci ta hana ciniki a cikin me, ciniki, idan kuma an yi shi ya zama haramun. Sai al-ihtikar, daga cikin cinikin da yake shi ma ba wani abu ne a waje ke haramta shi, shine ihtikari. Ihtikari shine takhzinu silsila'i daruriya kal urz, wato ɓoyewa wasu kaya na larurar mutane kamar shinkafa, waqtal azamat li rafi si'riha ala nas, lokacin da ake cikin tsananin nema dan a ɗaga wa mutane farashi. Ko kwanan nan wani ya mun wannan tambayar, wai ya halatta lokacin da kayan abinci suke yin sauƙi mutum ya siya ya ɓoye ya jira sai sun tashi sannan ya siyar? Ihtikari baya halatta. In dai irin kayan da mutane suke buƙata ne ka siye shi ka je, musamman kayan abinci. Kun san wannan kasuwar a 'yan shekarun baya da yawa daga cikin mutane sun shige ta, tun daga lokacin mulkin da ya faru a baya, shinkafa ta dinga tashi ta dinga daga, kawai sai zama mutum kawai ya sai shinkafa ya tara, sai da ya zamo a Kano duka filayen da ke kusa da wani an siye su duka, an yi sto na ɓoye shinkafa. Na haka a nan kasuwar mutum zai siya, a nan zai ɓoye, sai bayan shekara ɗaya ko biyu sai zo ya buɗe ya siyar, kuɗin ta ya ninka. Kaga wannan duk baya halatta. Me dalilin wannan? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yahtakiru illa khati, babu wanda yake zuwa ya ɓoye kaya domin su yi tsada sai dai wanda ke cikin kuskure, fitinanne, shaidani. An gane? A nau'in misali na biyu shine bai'u silahi fil fitnati, sai da makami lokacin fitina. An gane? Bai'u silahi li atrafin mutanazi'atin min almuslimin li qatl ba'dihim ba'da. Wato musulmai suna yaƙi da junansu, kawai sai ya zamo kai business ɗinka shine sai da shigo da kayan faɗa. Adduna kake siyarwa saboda ana faɗin daba a unguwarku, kai kawai adda kake siyarwa ko barandami, ko kai makeri ne, shikenan kasuwa ta buɗe ma. Kun ga ainihin kirar ya halatta, cinikin ya halatta, amma me ya haramta shi? Cutarwa da mutane. Ko kuma a'a, a kafirai ne suke yaƙi da musulmi, sai ya zamo kai tunda kai makami kake siyarwa ba ruwanka da me, ba ruwanka da cutar da yan uwanka, kawai sai ka dinga siyan makamai kana kai musu. Ko kuma wannan halin da ake ciki lokacin fita, lokacin barayin nan da bandit masu satan mutane, kai ya zamo kai sana'a ka shine kana je kana zuwa kana sayarwa da bandit bindigogi, ko kana zuwa kana siyan musu da albarusai, ko kuma a'a kai fetur kake zuwa, a'a kai ba makami amma kai zuwa kake ka siyo fetur a gari ka daura shi a galan galan ka shiga daji ka je ka siyan musu. Haka duk wani cinikin haramun ne. Ko kuma a'a kai abinci kake kai musu, a'a kai magani, wani ko kuma shi likita ne, dakta ne, da haka shi ke shiga daji in ba su lafiya ya ba su me, ya ba su magani. To duk wannan irin cinikin dukkan su ba sa halatta, dukkan su haramtattu ne. Amma abin da ya haramta su wani abu ne a wajen me, wani abu ne a wajen cinikin. An gane? Sai kuma nau'i na biyu, biyu'un fiha mukhalafatun shar'iyya bahta, irin cinikayyar da an saba wa shari'a zalla, kamar me? Buyu'un tulhi an ibadatin wajiba, irin cinikin da zai hana mutum ya ibada ta wajibi, aw tu'inu ala ma'siya, ko kuma wanda suke taimakawa gurin saban Allah. Misali, akwai suna nan wai su ba sa yin ton sai lokacin da ake mai sallah. Shi baya sallah, da haka kullun kullun shi masbuki ne, kullun sai an gama sallah sannan shi zai sallah, sai yana hawa ton. Kaga wannan ai akwai sabawa shari'a ciki. Lokacin shari'a ka bar ciniki ka yi sallah, wanda ya zo zai sai kasuwa ya jira ka gama sallah sannan a yi me, Sannan a yi cinikin da za a yi. Akwai wanda su kuma sai an shiga juma'a, lokacin da kowa ya tafi juma'a, sannan su kuma suke fitowa suke hawa me? Suke hawa kwalta. Ban sani ba yanzu ko dan na shagala da masallaci, amma abin da muka ko na shagala yawanci juma'a ina masallaci, amma a da akwai wanda mun riga mun sani sun shahara dirrin juma'a su ne a me za ka samu kowa ya tafi a masallaci, su ne a zanfo a bakin titi. Kuma abin mamaki, duk shekarun nan ba su yi arziki ba. To ta yaya za ka yi arziki? Ba za ka iya zuwa ka je ka yi sallah ba, ba sa yin juma'a. Sanda ake tafiya juma'a su lokacin suke amfani da wannan damar, su suke tsayawa suke yin kasuwa. To ya Allah zai sa maka albarka a rayuwarka? Allah ba zai taɓa sa maka albarka a rayuwarka. Daga irin misalan irin wannan ciniki, albai waqti salatil juma'a, ciniki lokacin sallar juma'a. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku masu imani, idan aka kira sallah ranar juma'a to ku tafi zuwa ga ambatan Allah, ku bar me? Ku bar ciniki. Kaga da wannan nassin, yin kasuwa ranar juma'a, mutum ya bar sallar juma'a ya zo na wa ciniki, ba zai taɓa ganin daidai ba. Daga irin misali cinikin da ya saba wa shari'a, bai'ul mushaf li ghairi muslim idza ulima annahu sayuhinuhu. Sai da qur'ani misali ga wanda ba musulmi ba, in an san cewa zuwa zai wulaƙanta shi, an san cewa zuwa zai yaga. An taɓa samu a garin Kano wani ko shekarun baya can, wani da ya je ke katse kashi da alqur'ani shekarun baya can da daɗewa, daji zai kai akalla shekara kusan 30 ko wani abu mai kama da haka. To kaga irin wannan ka tabbatar da cewa a wannan fan an sai masa alqur'anin nan zuwa zai wasa, zuwa zai wulaƙanta shi ko ya taka shi ko ya abin nan da shi, to baya halatta a siyar masa. Me dalili akan wannan? Faɗin Ubangiji, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaka wa juna gurin saban Allah da kuma ƙetarewa iyaka. A taƙaice waɗannan su ne asbab waɗanda suke jawowa shari'ar musulunci take haramta ciniki. Da haka duk wani ciniki da haka shari'ar musulunci ta hana, to akwai dalili, ko ya zamo akwai wani abu a cikin cinikin da ya saba wa wani abu daga cikin rukunnan da shari'ar musulunci da shari'anta a gurin ciniki, wanda ya ƙunshi ko cutar da mai siya ko cutar da mai siyarwa. Sharaɗi na biyu wanda shari'ar musulunci ta a ɓangare na biyu, dalili na biyu da yasa shari'ar musulunci take haramta ciniki shine wani abu wanda yake biyo bayan cinikin, kamar riba ko kuma garari, lazimul aqdi, shi ya lazimci cinikin ne. Abu na uku shine cutarwa da wani daga cikin musulmi ko kuma saɓawa shari'ar musulunci, wanda shine wanda muka gabatar yanzu. To za mu shiga cikin kuma biyu'ul muharrama. Yanzu menene ainihin nau'e-nau'en cinikin da shari'ar musulunci ta haramta? Na farko, bai'ul kali bil kali, cinikin bashi da bashi. Cinikin bashi da bashi. Idan aka ce alkali fil lugha shine al mu'akhir ko al mu'akhkhar, wato abin da aka jinkirta. Cinikin bashi da bashi, me ma'anarsa? An yakuna kullu min al-iwadaini mu'ajjalan, ay bai'i dainin bidainin, da abin da aka siya da abin da aka siyar dukkan su bashi ne. Fala yaqbudu al-bai'i shay'an wala yaqbudu al-mushtari shay'an waqt al-aqdi. Wanda ya siyar ba zai karɓi kuɗin sa ba, wanda aka siyarwa ba zai karɓi kayansa ba. Me dalilin hani ga wannan cinikin? Manzon sallam annabi sallallahu an bai'il kali bil kali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin bashi da bashi. Me yasa? Akwai garari a ciki kuma yana kaiwa zuwa gari ba. Mu buga misali ko na cinikin bashi da bashi. Cinikin bashi da bashi shine misali, ina bin ka kuɗi 100,000, yau ne zaka bani bashi, yau zaka biya ni, sai aka zo ranar biya baka da kuɗi. To yanzu ya za a yi? Sai ka ce to shikenan, a 100,000 nan na yadda, amma za ka bani 120,000. Kaga an sami me? An sami ƙari, an samu bashi.
Da bashi. Ko kuma misali, waya ce na siya a gurinka, na sai waya a gurinka 100,000 misali, sai ya zamo yau za ka bani wayar, na ga sai ka zo babu wayar, wayar bata ƙaraso ba, ko kuma oda ni ma na yi tana cana bata zo ba, an gane? To a nan gurin in aka zo babu wayar, to sai ka ce to shikenan, wai wayar ma da ka siya a gurina zan siyar ma, ka siya mun mana. Ka gane? Shikenan sai ka ce to nawa za ka siyan mun? Na siyan maka 110,000. Kaga kenan sai mu tafi, ce to shikenan ka siyan mun 110,000, shikenan to kana bi na 110,000. Kaga shine cinikin bashi da bashi. A baya na siyan ma da waya, ko tana China ko tana Lagos ba a kawo ta ba, mun yi ciniki ka bani kuɗi akan matsayin kana jiran kaya, wannan cinikin ya halatta. To yanzu sai ya zamo babu wayar, haka da babu wayar sai na zo sai muka sake yin ciniki da kai, kai sai ka siyan min wayar da baka karɓa ba, sai ka siyan min da ita 110,000. Kaga ya zamo cinikin me? Ya zamo cinikin bashi da bashi. Shari'ar musulunci ta haramta wannan cinikin. Haka nan an buga misali da dala. Kana bin mutum naira, ko mutum yana bin ka naira, kai a matsayinka na ɗan canji, shikenan sai ya zo ya ce, a misali, Malam Sadi, ina bin ka miliyan 10. Oke, to shikenan, eh Alhaji na sani ina bin ka miliyan 10, to miliyan 10 nan ina so mi canji da kai. Shikenan sai ka ɗauki calculator sai ka buga, sai ka ce miliyan 10 za ta baka dala 4,000 misali, ko za ta baka dala 3,500. An gane? Sai ce to shikenan yanzu Malam Sadi, madadin miliyan 10 nan tawa, yanzu ina bin ka bashin dala 3,500. Kaga ya zamo me? Ya zamo canji na bashi da me? Da bashi. Shi ma ya zamo bai'ud daini biddaini, ya zamo cinikin bashi da bashi. An gane? Amma da a ce misali Malam Sadi yana da dala a lokacin, ya ce to shikenan miliyan 10 nan taka da nake bin ka, da Allah Malam Sadi dala nake so. Shikenan Malam Sadi sai ya buga dala a farashin wannan rana, sai ya ɗauka sai ya bashi. Kaga ya zamo cinikin bashi ne da me? Cinikin bashi ne da kuɗi hannu, ya zama ba bai'ud daini biddaini ba. Amma in ya zamo a lokacin da aka yi canjin bashi ne ake bin sa, sannan kuma a lokacin bashi da bashin da zai biya wannan bashin, ya zamo bai'ud daini biddaini. Kuma dama mun sha faɗa cewa sharaɗin shari'ar musulunci akan canji shine yadan bi yadin, hannu da hannu, matsalan bi matsalin, daidai da daidai, in ya zamo kuɗi jinsi ɗaya. In kuɗi ya zamo jinsi daban, shine shari'ar musulunci ta ce a yi kowanne akan darajarsa. Allah ya samu dace. Nau'i na biyu da shari'ar musulunci ta haramta shine bai'un wa shart, ciniki da sharaɗi. Ciniki da me? Da sharaɗi. Asali a cikin shari'ar musulunci shine duk sharaɗin da aka yi in dai bai saba wa shari'a ba, wajibi ne a yi aiki da shi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, ya ku masu imani ku cika alkawarin da aka yi. Almuslimuna ala shurutihim, Manzo sallam ya ce musulmai suna kan sharaɗin su, illa shartan, sai dai sharaɗin da ahalla haraman aw harrama halalan, sharaɗin da ya halatta haramun ko ya haramta haramun, da haka ko ya haramta halal. Da haka duk sharaɗin da aka yi aka gindaya shi a shari'ar musulunci, to wajibi ne a yi aiki da shi. A wani hadisin manzo sallam ya ce ma kana min shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Duk wani sharaɗi da aka yi wanda ya saba wa shari'ar musulunci to batilin. Misali yanzu ku yi cinikin mota da mutum, sai ce na siyan ma amma sharaɗi ba za ka hau ba. To idan ka hau cinikin yayi? Sharaɗi ba za ka hau ba. Eh? Bai yi ba. Na haka ciniki yayi, wannan sharaɗin ya zama na banza.
Manzo Allah ya ce ma kana min sharti laysa fi kitabillah fa huwa batil. Duk wani sharɗi da aka wanda baya cikin littafin Allah na banza ne. Ko kuma a ce kayi aure ka biya sadaki, to amma sharɗi shine ba za a tare ba. Wannan sharɗin yayi, wannan sharɗin bai ba. Aure yayi, sharɗin kuma na banza ne. An gane? Na haka duk wani sharɗi wanda ya ɓata shari'ar musulunci, to wanda ya saba shari'ar musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sharaɗin na banza ne. To a ɓangaren ciniki ma akwai nau'ikan sharaɗin da shari'ar musulunci ta nau'ikan sharaɗin da idan aka sa wa wannan sharaɗin a cikin ciniki, sharaɗin yana zamowa sharaɗi na banza. Manzon Allah sallallahu ya hana, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, naha an shartaini fi bai'in, ya hana sharaɗi guda biyu a cikin ciniki guda ɗaya. Sharaɗi yana iya zamowa a ciniki ya halatta, halattacce, sharaɗi yana iya zamowa haramtacce. Na haka sharaɗin da yake haramtacce shine sharaɗin da yake ɓata wani abu na cinikin. An gane? Kamar yadda na buga misali, mutum ya siyan maka da mota ya ce ba za ka hau ba, ko mutum ya siyan maka da riga ya ce ba za ka yi amfani da ita ba, to wannan sharaɗin haramun ne. Kuma irin wannan kasuwanci da za a yi da irin wannan sharaɗin, wannan kasuwancin haramtacce ne. Ko kuma wanda zai siyan ma da gida ya ce sharaɗi shine ba za ka zauna a gidan ba, shi ma wannan sharaɗin haramtacce ne. An gane? To akwai sharaɗin da malamai suka istisna'i daga ciki. Misali kamar mutumin da ya siyan ma da baiwa, ya ce amma sharaɗi zan siyan maka da wannan baiwar domin ka ‘yanta ta, suka ce wannan sharaɗin ya halatta. Ko mutumin da ya siyan maka da fili amma da sharaɗin waƙafi, na siyan maka da fili amma sharaɗin siyan wannan filin shine in ka siya masallaci za ka yi da shi. To in ka siya baka gina masallaci ba, ya halatta? Malamai suka ce bai halatta ba. Wannan sharaɗin wajibi ne a gudanar da shi. Ya siyar maka amma ya sharɗanta maka cewa in ka sai wannan gidan ko in ka sai wannan filin masallaci zaka gina, ko in ka sai wannan rijiyar waƙafi zaka fi sabilillah. Suka ce duk irin wannan sharaɗin duka sharaɗi da, ko kuma a'a na siyar maka amma sharaɗi ne sadaka zaka yi da shi. Na siyan maka, eh, na karɓi kuɗi na, amma sharaɗi sadaka zaka yi da shi. Malamai suka ce wannan sharaɗin ya halatta, musamman malamai na Malikiya. An gane? A shi ne sharaɗin ya zama na banza. Ai wannan shine abin da aka istisna'i, sharaɗin da yake karɓaɓɓe ne a gurin shari'a. Kuma shi ma me yasa dalilin da yasa suka ce sharaɗin wajibi ne? Mai yiwuwa a cinikin za a yi masa sauƙi. Ka gane? Mai yiwuwa fili ne, darajar filin miliyan 15 ne, sai ka zo sai ka ce masa to ni makarantar islamiyya nake so in gina, sai ka ce to ni ma zan sa sadaka jariya, da haka na rage maka miliyan 5. To in ka sai wannan filin, in mai filin ya sanya ma sharaɗin cewa to fa sai dai in islamiyya za ka yi, ko kuma a mota ce na siya nake so in ba limamin wannan masallacin, sai to motar nan miliyan 25 ce, amma Alhaji tunda na ji niyya kai ta alheri to ka kawo miliyan 20. To baya halatta an ka sai wannan motar ka hana wannan limamin. An gane? To da haka duk waɗannan sharaɗaɗɗukan da irin su haka nan ko a gurin cinikin baiwa, baiwa ce ko bawa, amma gashi na siyan mashi da sharaɗin zaka yanta shi. Ta ga mai yiwuwa farashinsa a lokacin da dinari ne, dinari 200 ne, sai aka sai maka dinari 100, saboda an sa ma sharaɗin cewa zaka me, sharaɗin cewa zaka yanta shi. Duk waɗannan suka ce a maslaha ne na addini. Na'am.
Ko za ka siyar da fili sai ka ce ba za a yi church ba.
Shi ma wannan ya halatta. Wannan sharɗin wajibi ne a bibiye shi. Ai almuslimuna ala shurutihim. Ai kawai ka'idar da zaka ɗauka shine musulmai suna kan sharaɗinsu, sai dai sharaɗin da ya saba wa addini. Shi ne abin da muka fara gabatarwa. Allah ya ce ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku masu imani ku cika alƙawari. Ma sallama ya ce almuslimuna ala shurutihima illa shartan khalafa Illa sharɗan khalafa shar, sai dai sharaɗin da ya saba wa me? Ya saba wa shari'a. Amma in dai ba sharaɗin da ya saba wa shari'a ba, to wajibi ne aiki da shi. An sayan ma da fili, a jikin fili an sa ma sharaɗi ba za a yi coci ba, ya halatta kai coci. Ko an sayan ma da fili, a jikin takarda an rubuta maka sharaɗin wannan filin gidan zama za a yi, ba kuma gurin kasuwanci za a yi ba, to wajibi ne gurin ya zama me? Ya zama gurin kasuwanci, ya zama gurin zama ko ya zama gurin kasuwanci. Sai dai in ka komawa wanda ya siyar ma an canza wannan sharaɗin. Duk da dai wasu sharaɗukan na hukuma ne, amma dai su waɗannan ana komawa ga shari'a. Amma sharaɗin mai siyarwa in dai bai saba wa shari'a ba, to wajibi ne a tsaya a kansa. Na'am. Eh mana, shikenan, me wanda ya siya ya fasa gina masallaci, sai wanda ya siyan masa sai ya kai shi kotu, sai ya ce asalin kuɗin fili na miliyan 15 ne, na siyan masa miliyan 10 saboda ya ce masallaci zai, ya fasa yin masallaci, to ya dawo mun da fili na. Na haka sai ya dawo mai da filinsa, shikenan sai ya sai da filinsa a bisa darajarsa. Dama ai duk harka ta yarjejeniya ta ciniki da cinikayya, har aure ma ai akwai shaidu. Mu ne ba ma rubutawa. Har a ka'idar aure akwai shaidu, akwai wali na ango, akwai wali na amarya, akwai shaidun amarya, akwai shaidun me, akwai shaidun ango. Kuma an san samu ne a ce ita ma yarjejeniya ce, kuma shaidun nan su sa hannu. Kuma duk ciniki na gida ko fili dama shi akwai shaidu. A lokaci ya ƙure, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mu, ya yafe mana. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya kai mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.